Masu sauraro, barkanku da sake kasancewa da mu a karatun littafin Allura Cikin Ruwa na Anti Bilkin Funtuwa. Yau za mu tashi a kashi na 38. Gidan iyayenmu kwata-kwata mun canza musu gini na zamani, sashen baba daban, na inna da 'yan aikinta daban. Sai gidan inna Hafsatu ta koma sashen mu tare da baba Ladidi domin ta dawo Malumfashi da zama. A bisa hakan ne ya nemi ɗanta Sule ya dawo sashen inna da zama shi da matarsa don taimakawa. Hadiza da Muktar na Ajaokuta ma'aikatar mulmula ƙarfe. A lokacin Hadiza yaran su uku, Ibrahim shine babba, sai Ruqayya da Anti Maryam. Ni ce na sa mata Anti Maryam saboda ƙibarta da iya magana. Da lokacin haihuwa ta yayi, na sake haihuwar namiji. To Allah kenan, ba shi yiwuwa abin da duk kake so kullum sai ka same shi. Duk ‘'ya'yana jawur suke, amma Buhari da Diya kamar an tsaga kara. Sai dai El Bashir hasken fatar babana, amma fuskata. Na gaya wa Diya ga sunan da nake so, ya amince, ya yi murmushi. Ran suna aka raɗa masa Al'amin, wato sunan Diya na zaɓa. A fannin aiki mawuyaci ne in kare mutum ban yi nasara ba. Bani manta wannan ranar bayan mun sha kwaramniyar sunan jaririn ya Abubakar da Hajara, wanda aka raɗa wa suna Abubakar Sadiq. Muna hira da Diya sai ya ce min shugaban ƙasar nan ne zai yi tafiya ƙasashen duniya har takwas, to ya aika wa gwamnoni shida, su kuma ya ce su gayyaci kwamishinonin kiwon lafiya da na ilimi da na masana'antu da na bunƙasa noma, kuma ana son kowanne ya taho tare da uwar gidansa domin shi ma uban tafiya da tashi uwar gidan zashi. To muna cikin 'yan tafiya kenan, sai dai Al'amin ya zauna da su iya. Na ce to zan fasa ɗaukar hutuna kuwa sai lokacin tafiyar. Da na sallama sallar asuba ta wannan rana da misalin ƙarfe 6 saura kwata, sai na ji tsayuwar motar Mama Inki. Na tabbatar wa kaina babu lafiya. Na yi sauri na aji carbi, na fito falo, na same su ita da Anas. Na ce, "Mama, me ya faru?" Ta ce suna son ganina. Na buɗe mana falo da muka shirya na musamman don baƙin ganawa bisa aiki. Muka zauna, na matsa ƙararrawa, yarinyar mu Vicky ta shigo. Na umarce ta ta kawo mana ti da biskit. Bayan mun gama na ce, "To mama, me ke tafa da ku? Na riga na lura da Anas yana cikin mummunan tashin hankali." Mama Inki ta ce, "Asiya, muna cikin tashin hankali. Abin da ya faru, kin san Alhaji Garba amini ne na babansa Anas. Kina da labarin irin son da Lami diyar Alhaji Garba ke yi wa Anas? To a halin yanzu Alhaji Garba ya maka Anas kotu, yana kararsa akan wai yayi wa diyarsa Lami ciki. Na yi shiru tare da sadda kaina ƙasa, jikina ya sanyi kalau. Na san aikin shedan ya fi gaban wannan. To amma menene abin yi kenan? Na tambayi Mama Inki, ta ce Alhaji ya ce idan ma za su rataye Anas ne, karewar ɗaurewa, babu ruwansa. Alhaji hankalinsa ya tashi, tun da na aure shi ban taɓa ganinsa cikin irin hali mafi muni ba irin na jiya, saboda yana ganin lallai Anas ya ɓata masa suna. Yanzu Asiya, muna neman ki tsayawa Anas a matsayin lauyarsa. Na nisa sannan na ce, a bisa gaskiya mama, zai mun wahala, domin na ɗauki alkawari wajen Ubangiji ba zan taɓa cutar mai gaskiya ba a fagen shari'a in har ina sani. Sai a lokacin ne Anas ya ɗaga kai ya dube ni ya ce, "Wallahi wallahi Asiya, wannan yarinya ta ɗaura min sharri ne kawai." Na ɗan jinkirta sannan na ce, "To Anas, zan tsaya maka, amma a bisa sharaɗin idan har na yi bincike na gano ciki naka ne, to dole ne fa ka amsa, domin ba zan ɓata wa 'yar uwata mace rayuwa ba ko ainihin abin da za a haifa. Hakanan zan yi iya ƙoƙari na in ga ba a ƙala wa ɗan wani ba. Ka yarda?" Ya dube ni cikin sauri ya ce ya amince. Sai dai na lura Mama Inki ba haka ta so in amshi lamarin ba. A cikin ƙasashe takwas da muka je da shugaban ƙasar mu na wannan zamani, Europe muka fara yada zango. Maganar jin daɗi ya zama tabbas domin ba yadda za a yi a yi tafiya da masu duniya ba a more ta ba. A ƙungiyar matan da muke takewa matar shugaban ƙasa baya, ni ce mafi ƙarancin shekaru a cikinsu, sai ya zamanto kuma ina da tarin ilimi wanda ba duk ke da shi ba. Wannan ta bani damar samun shakuwa da shiga wajen matar shugaban ƙasa, sai ko matar gwamnan jihar Bauchi, kusan mu ne 'yan gaban goshi, mu ke zartar da abin da ya shafe mu. Daga Europe sai muka sauka a Singapore, da suka kammala abin da ya kai mu sai muka tsirga a Paris. Mu kam 'yan rakiya sai baiwa ido abincinsa. Daga Paris sai Germany, sannan Yugoslavia, sai Netherlands, sannan muka zarce Cairo. A ƙarshe ne muka dire a ƙasar Masar. Ko da muka dawo gida Najeriya, gaba ɗaya mun canza, mun yi kyau da 'yar ƙiba. Sauran kwanakin hutunmu sai muka yi su a Malumfashi. Na duba banki na don in ga ajiyata, sai na yi ajiyar zuciya yadda na ga ɗimbin kuɗi da ke ciki. Sai na fara tunanin abin da zan yi da yawancin kuɗin. A ƙarshe na yanke shawarar tunda Yusuf ne mai kai iyayenmu aikin hajji a bana, kuma zuwa umra kowace shekara ce da yake kai su, bai taɓa fasawa ba tunda ya fara. Na fitar da kuɗin hajjin mutum biyu na baiwa Inna Aisha, na ce ta biya wa waɗanda ta san Sun taɓa taimaka mana lokacin muna cikin rashin wadata. Na kuma shaida mata in mun koma Kaduna zan biya wa innar Zahra'u, amma ba wai don ƙawancenmu da Zahra'u ba, a'a, sai don shawarwarin da ta riƙa bani lokacin aure na da Aminu. Na dubi Zainab na ce ta shirya a je aikin hajji da ita, sannan na fara yi mata faɗa kamar yadda na saba na ta fito da miji. A wannan rana inna Aisha ta taya ni, ta ce, "E fa, wannan ruwan ido naki ya isa, 'yar Zaina, gashi yau bai fi saura shekara ba ki ƙare makaranta." Na ce, "Haba Zainab, kowa dai ki ce ba kya so? Yanzu Zara'u da Amininta da ba masu fahimta ba ne, aini da kin haɗa mu da su, a yadda kika riƙa nuna wa Shehu ƙanan Aminu tsana da ƙiyayya a zahiri." Sai inna ta ce, "Wannan maganar ta wuce, tunda dai ta ce ba ta so, an kuma samu maganar ta mutu, ai shi kenan. Ni yanzu wadda ta fi damuna ta Habib abokin Abubakar." Sai a nan Zainab ta yi karab ta ce, "Ni dai dan Allah ku yi haƙuri, in Allah yarda zan kawo muku wanda nake so ranar da Allah ya nufi ni da aure, amma ni kan bana son masu nema na yanzu." Na kyalkyale da dariya na ce, "Zainab yar auta, kina shagalinki, kina shagwabarki, mu zamaninmu ina muka samu haka?" Sai ina ta yi murmushi, ta amshi Al'amin daga hannun Zainab, ta sanya shi a baya ta goya yayi bacci. Na sami lokaci mai tsawo da koma gidanmu na bayan gari wanda Diya ya gina mana, daga zanen gidan zuwa kayan aikin gina gidan, abin da aka shirya a cikin gidan duk daga ƙasar Alƙahira aka shigo da su. Har misalin 11n dare Diya na ƙofar fada wajen iyayenmu, kuma ga ɗimbin jama'a na sauraron sa. A nan wajenmu a wannan rana dai sai lokacin bacci ne na samu keɓewa da mijina. Na dube shi da fuska mai faranta zuciya na ce, "Yau Diya ka daɗe a ƙofar fada." Ya ce, "To laifi ne? Ke ba a can kika yi ni ba? Shin wai ma na ji labarin su Muhammadu Buhari ne kawai suka jima tare da Inna Hafsatu, amma ke sai da zaki bar anguwar kika ɗan leƙa kuka gaisa, ko menene dalili?" Gabana ya faɗi da jin kalaman da suka fito daga bakin mijina. Hankalina ya tashi a bisa dalilin yaya ma za a yi Diya ya yi min wannan mummunan zargin da fuska wadda babu annuri a cikinta, alhali bai taɓa yi min hakan ba. Na san an ce zo mu zauna zo mu ɓata, tsakanin harshe da haƙori ma haka abin yake, amma na shaida Aminu mutum ne mai sauƙin kai, ko na yi masa laifi zai nuna min cikin kwanciyar hankali, amma a yau lallai da magana. Sai na daure na ce, "Shin da yawa ya gaya maka haka?" Ya amsa min, in ji Baba Ladidi. Na ce, "To amma ni na san ina tare da Baba Ladidi har kusan awa 2, daga bisani na shiga sashen Baba Ladidin. Wai ma duk me ya kawo wannan zargin? Saboda sanin kanka ne ko bana aurenka ba shi yiwuwa in zo gida in yi ni, sai zan tafi in shiga wajen Inna Hafsatu. Wani abu ne ko akwai mai yarda da hakan ban da kai?" Sai na ɗan sarara domin jin abin da zai ce, amma sai ya ƙara ɗaura fuska tare da taɓa baki, ya ɗan ja tsaki a hankali, ya gama shirin baccinsa ya kwanta ya juya min baya. Na yi ƙoƙarin in daure wa zuciyata, na kasa. Hakanan na nemi ƙwalla na rasa. Shi ma Diya ɗin bacci ya gagare shi. Na yi zumbur na miƙe tsaye, na kunna lantarki na ce, "Wai shin da ya baya ga wannan akwai wani abin da na yi ne? Ina son in san ana nufin bani da ikon shiga wajen iyayena in daɗe don kawai gidanku na kusa da namu shine hujjarka ko kuwa?" Sai ya ɗaga min hannu ya ce, "Don Allah ban neme ki da hayaniya ba, ki bar ni in yi bacci." Na tsaya na dube shi, na san ba shi yiwuwa in masa rashin kunya, na saɓi ubangijina. Sai na baiwa kaina shawarar yadda ya nuna min a fuska, ni ma in barwa fuskata. Na ɗauki 'yar sama rigar bacci na na ɗora bisa, na saka slippers ɗina, sannan na kashe lantarki. Na ɗan juya na ce, "Sai ka tashi ka rufe ƙofar ka." Ya ce, "Ina zaki?" Kafin ma ya taso na ƙarasa sashe na da gudu, na rufe ɗaki na na kwanta ina tunanin yadda gidansa Aminu za su haddasa mana fitina. Wan shekare da safe inda duk na san zan ga Aminu bana bin hanyar. Ina tsakiyar shiryawa don in bar gidan ya danna min intercom. Na yi niyyar ƙin ɗauka, amma na daure na ɗauka. Maimakon in ce "Yes dear" kamar kullum, sai na ce "Mhm." Ya ce, "Ki zo ki amshi Al'amin." Na ce, "Ka miƙa shi inda ka amso shi." Ya ce, "Ya za a yi ta shigo min ɗaki, my dear?" Sai na aje na ci gaba da hidimomina. Na baiwa ma'aikatan kicin odar abin da za a yi rana da dare. Na tabbatar komi ya yi daidai. Na ji motsin jama'a a falon ƙasa, sai na bi sashen su iya, na hau bene zuwa ɗakunan yara, sannan na ɓulla sashe na. Ai kuwa wanda nake gudun dan kar in gan shi yana tsaye bakin ƙofar ɗaki na rungume da Al'amin. Al'amin ne ya miƙo min hannu na ɗauke shi, kafin ya ce wani abu na shige abina. A Malumfashi ina amfani da Honda Accord baka mai ƙofa huɗu. Na nufi gidajen da ya dace in ziyarta, sannan na zarce gidan Mai Kaita. Abin da ke faruwa kenan a hutunmu na Malumfashi har muka koma Kaduna. Shi diya Aminu har ya gama nasa fushin, amma ni kullum sabo nake ɗaurawa. Ya bi duk hanyoyin da zai iya, amma ya kasa shawo kaina. Mun dawo da kwana 3 na dawo aiki.
A gajiye ya yi min waya daga gidan gwamna, ya ce min albishir. Na ce ba dai ni Asiya ba yadda ake fushi da ita? Ya ce kike fushi da bawan Allah dan maraya Asiya. Na yi murmushi na ce to goro, amma wannan karan ja zan baka. Ya yi dariya ya ce tuba nake, kada a bani ja. Ke wannan karan ma bana son goro. Na ce sai me? Ya amsa min only you. Na yi ajiyar zuciya na ce to an baka. Ya kyalkyale da dariya sannan ya ce ba zan faɗa ba sai na iso gida, amma kada ki sa ido yanzu sai bayan sallar isha saboda muna nan gidan gwamna muna aiki. Na ce na amince, amma me za a yi mata na jin da yamma? Ya ce ina son dambun masara a sa gyaɗa sosai da naman kaji a ciki. Na ce sai ka zo diye, mai ƙaunar ka Asiya. Ya ce shi kenan mai son ki Aminu, ki baiwa Al'amin sun bata a kumatu ki ce in ji daɗi. Na yi hanzarin sallar la'asar, na ɗauki Albashir ɗan shekara 3 domin ya yi min rakiya. Na fisgi mota zuwa salon, aka wanke min gashi sannan aka yi min setting wanda diya ke so da sauran gyare-gyare. 6:10 ina cikin kicin tare da 'yan aikinmu na shirya wa diya abincinsa. 8:06 ina tsaye gaban miro ina yaba kwalliyar da na caɓa wa diya. Yadin mai ruwan makuba ne mai silbi da walƙiya tare da jerin rassan fulawa masu ruwan gwal. Riga na ɗinka doguwa har ƙasa kamar malin malin, a birnin Alƙahira muka saye shi ni da aminiya ta Hajiya Zainab matar gwamnan jihar Bauchi. Na yi wa kaina kallon ƙarshe a madubi, wato na yaba babu inda na yi cikas tun daga gashin kaina har fatar jikina zuwa suturar da ke jikina. Sai walƙiya kawai nake yi kamar sabuwar amarya. Na yi murmushi na sauko ƙasa falo na yi satin tauraron ɗan adam zuwa tashar CNN, zuwa can na koma Sky News. Kafin 9:30 na ɗan gida sai bacci ya fisge ni. Zuwa wani ɗan lokaci na rinka jin saukar yayyafin ruwa a fuskata. Na yi shashsheka tare da sansanyar ajiyar zuciya. Na ɗan buɗe ido cikin lumshewa. Na dubi diya yana kum ɗin sumarsa. Na ce diya yaushe ka dawo har ka yi wanka ban sani ba? Ya amsa min na same ki bacci ya ɗauke ki, na ci abinci sannan na yi wanka. Na ce to ya labarin albishir ɗina? Ya ce albishir ɗin da zan yi miki alheri ne ya same mu irin wanda muka saba samu tun ranar da na aure ki. Yau a gidan gwamna lokacin da na yo miki waya, gwamna ke shaida min an aiko da sigina daga ofis ɗin shugaban ƙasa a can Legas, ana nema na in zama likitan shugaban ƙasa. Na riƙe baki na ce tabɗijan sai kai baban su Buhari. Ya rungume ni yayi dariya. Na ce ai na faɗa maka diya tun a Paris shugaban ƙasa ya yaba da rawarka, amma za mu yi maraicin ka diya domin aiki ne mai wuya. Diya Aminu ya riga mu tafiya Legas saboda makarantar Buhari. Maganar shari'ar su Anas kusan kullum in za mu shiga kotu takan cika makil saboda rikicewar shari'ar. Na yi tsananin bincike da aiki tukuru kafin asirin Lami ya tonu, domin makircin mace ne kawai ta kulla wa kanta sharri don dai Anas ya aure ta, amma ba ta da ciki. A jaridu da gidajen rediyo na shahara a bisa wannan shari'ar. Bayan mun koma Lagos na lura aikin da mai tsanani ne, ni ma sai na tsananta wa kaina na koma makaranta. Shekara 2 na yi, wato ba 2 da ba 3. Bayan na kammala na ɗauki hutu kafin in fara aiki. Wata rana muna hira da Hadiza, ta zo mana hutun ƙarshen mako ita da yaranta. Na ce ciki ne da ni ƙarami, amma saboda son ɗiya mace har zulumin lokacin haihuwar nake yi. Hadiza ta ƙyalƙyale da dariya ta ce ki riƙa sa son ɗa namiji a zuciyarki tare da sayan kayan yara maza sai ki ga kin haifi mace. Na yi dariya na ce Hadiza ba a yi wa Allah wayo, ke dai Allah ya ba mu masu albarka kawai, amin. To masu sauraro, a nan zan da sa'aya sai mun haɗu a kashi na gaba na karatun Allura Cikin Ruwa.